أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس ما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس، من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Bayan haka, ‘yan uwana musulmi masu sauraronmu da kallonmu, mazanmu da matanmu, da wanda muke tare a wannan masallaci mai albarka, masallacin Galadanci a birnin Kudun jihar Jigawa, ina mana gaisuwa ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah, Muna gode wa Allah, muna kuma yabo a gare shi da ya ƙaddara mana, ya rubuta mu cikin waɗanda ya ƙaddarawa kasancewa a wannan yini mai albarka, yini na farko a watan Ramadan a shekara ta 1442 na lissafin hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sanya mu cikin masu rai da lafiya a wannan maraice, kuma muna roƙonsa ya sanya mu cikin masu rai da lafiya a wannan wata baki ɗaya har ƙarshensa har bayansa kuma. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya yassare mana har yanzu dawowa da wannan darussa da muke yi masu albarka, musamman darussan tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda shine da abu salaf salihi fi shahri Ramadan, shine dama aikin magabatanmu, karanta Alƙur'ani, damuwa da shi, shine abokin hira, shine wanda ake karantawa a koyaushe. In wata Ramadana yayi, sukan ajiye dukan darussa da akan yi, karantar da hadisai, sukan mai da hankali kan Alƙur'ani sai ta karanta shi. Kuma daga cikin wannan karantawa, mudarasarsa da karatun ma'anoninsa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace a wannan aiki. Allah ya sa mu faɗi abin da yake daidai, Allah kuma ya amfane mu a sahun farko cikin waɗanda suke amfanuwa, ya ba mu ikon aiki da abin da muke faɗi da abin da muke ji. A wannan yammaci, ko in ce wannan maraice na Talata, 13 ga watan huɗu, watan da ake kira April, a shekara ta 2021 na hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, a na lissafin miladiya, 2021 na lissafin miladiya. Wannan rana ita ce daidai da kuma 1 ga watan Ramadan, wannan wata mai albarka wanda a cikinsa Allah ya saukar da wannan littafi, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Wannan shine watan da Allah ya saukar da Alƙur'ani cikinsa, saukarwa jumlatan wahidatan. Sannan kuma Allah ya ci gaba da saukar da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam munajjaman, lokaci lokaci, gwargwadon buƙata, har shekara 23. Wannan littafi duk wata shiriya a cikinsa take, duk abin da mutum yake so na shiriya, shiriyar da za ta kintsa masa zuciya, shiriyar da za ta sanya shi ya zama salihi, shiriyar da za ta sanya ya zama bawa na ƙwarai, shiriyar da za ta kyautata alaƙarsa da mahaliccinsa, to lalle tana cikin wannan littafi, kuma bin wannan littafi shine sababin samunta. Wannan littafi shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu da makalkale masa da binsa, kuma dama Allah ya mana a cikin sa lalle mu bi shi kamar yadda ya umarni ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kansa da aka saukar da wannan littafi gare shi, cewa shi ma ya bi shi. Ka bi abin da aka yi maka wahayi, aka yi wahayinsa zuwa gare ka daga Ubangijinka. Allah Maɗaukaki ya bai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan umarni, umarni gare shi kuma umarni ne gare mu, mu mabiyansa. Muna fata Allah Maɗaukaki ya tabbatar da mu a cikin biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har ƙarshen rayuwarmu. Yan uwa musulmi, Allah ya kawo mu yau wannan rana ta Talata, rana ta farko ta Ramadan a wannan shekara. Za mu fara wannan darasi, kuma kamar da muka saba za mu ɗora ne inda muka tsaya a shekarun baya. Allah ya ƙaddara cewa bara ba mu samu yin wannan karatu ba a shekara ta 1441 ta hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, sakamakon halin da aka shiga a wancan lokaci na annoba da kuma abubuwan da aka dakatar saboda su.
Amma Allah maɗauki ya kaddara mana yau za mu dawo a wannan shekara kuma za mu ci gaba. Ɗori za mu inda muka tsaya a abin da muke bi cikin haƙuri shekaru da yawa, yau shekara 11 kenan ko? In an cire baran ya zama shekara 10, duk da dai har da shekarar farkon duk an yi, in an lissafa dai 11 ita ce muka fara karanta abin da Malam Nasir As-Sa'idi ya ambata a wannan littafi nasa bai albarka, Taysir al-Karim ar-Rahman fi tafsiri Kalam al-Mannan, kamar da sanya masa suna. Ba dan komai ba sai dan ƙoƙarin mu fa'idanta da abin da shi wannan malami ya rubuta, saboda gamsuwar mu da tunaninsa da aƙidarsa da manhajinsa da tafiyarsa akan abin da ya dace. Mun zaɓi wannan littafi bisa ilimi, ba kawai saboda abin da rai yake so ba, bisa sani kuma bisa shawara da malamai har yanzu, da kuma fa'idar da wannan littafi ya tara, duk da ba iya shi mukan ambata ba, mukan ambaci abin da wasu malamai suka ambata, amma dai muna mai da hankali akan mu karanta nassinsa daga farko har ƙarshe, ko don ya zama makaranta a gare mu. Sai mun karanta wani littafi daga farkonsa har ƙarshe, kamar yadda akan karanta Jalalaini daga farkonsa shi ma har ƙarshe. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya sa mana ikhlasi cikin abin da muka faro shi, kuma za mu ci gaba da yi insha Allah. Allah kuma ya karɓe shi, Allah kuma ya taimake mu akan faɗin abin da yake shine daidai. Tafsirin Alƙur'ani ba ɗaya yake da sauran darussa ba, yana buƙatar kullum mai yin sa ya zama yana da taka tsantsan, ba komai zai faɗi ya dangana wa Allah ba. In an ce tafsiri, mutum ana ɗaukar duk abin da ka faɗa ɗin nan Allah haka yake so a faɗi. Kuma idan ya zama mutum ya sako da son zuciya da kuma ra'ayi a cikin abin da ya shafi maganar Allah, to zai shiga matsala. Duk da cewa ba komai ne dama ake cewa qala Allah ba, amma tun da dai majalisin na fassara maganar Allah ne, to yana da kyau lalle a lazimci fassara maganar Allah da maganar Allah, fassara maganar Allah da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alladhi huwa a'lamu nasi billahi, wanda shi fi kowa a cikin mutane sanin Allah, kuma shi aka saukarwa wannan magana, wato Alqur'ani, ya fi kowa sanin tafsirin komai a cikinta. Sannan fassara maganar Allah daga ɗaliban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne sahabbai, da kuma waɗanda suka ɗauka daga gare su, da wanda suka tarbiyyantu ma da tarbiyyarsu. Muna roƙon Allah mu ba mu tawfiki akan haka. A wannan shekara tana tafi da abubuwa da yawa, ko in ce Allah subhanahu wata'ala ya jarrabe mu da abubuwa da dama a cikin wannan shekara da shekarar da ta gabata, abin da ya shafi harkokin wannan annoba da ta addabi duniya, da matakai da aka yi ta ɗauka a kai, da irin abubuwan da suka biyo baya da suka shafi tattalin arzikin duniya da siyasar duniya, da kuma halayen da har yanzu ba mu fita daga cikinsu ba, da matsaloli wanda wasu daga laifukanmu ne mu a matsayinmu na ɗan adam, sawa'un a mataki na ɗaiɗaikunmu, da mataki na malamanmu, da mataki na shugabanninmu, da mataki na kowa ma dai. Irin zunuban da muke yi, Allah maɗauki ke jarrabar mu da irin waɗannan abubuwa. Muna fata Allah sa wannan wata da muka shiga mai albarka, Allah ba mu ikon tuba, kamar yadda muke fatan bayan Ramadan ɗin ma kowa ya tuba, a ci gaba da tuba, a koma zuwa ga Allah. Allah ya fi mana zunubanmu, kuma Allah ya kyautata mana ayyukanmu. Mu'amalar da Allah ke mana, wadda dama da ita ya saba mu'amala da bayinsa, muna roƙonsa ta zama mai sauƙi. Allah mana mai sauƙi a duniya, Allah mana mai sauƙi a lahira. Allah fahimtar da mu daidai mu koma kan daidai. Allah fahimtar da mu abin da ba daidai ba mu kaucewa abin da ba daidai ba. Duk abin da ake so ɗan adam ya yi na kirki da nagarta, Allah ya ɗora mu a kansa. Duk abin da kuma ba na kirki ba ne, ba na nagarta ba, Allah kaɗe mu daga kansa. Allah canza mana waɗannan halaye zuwa ga aslah, min afsad ila aslah, daga cikin abin da ya kai mafi muni na lalacewar halayya da rashin tarbiyya da kuma karkacewa daga hanyar Allah da muka samu kanmu a ciki, yawan laifuffuka iri-iri ba sai an ba da misalai ba, da kuma yawan zalunci a junanmu, da yawan rashin kyautata wa juna, da bijirewa abin da Allah yake so, da zaɓar wata hanyar daban ba ta Allah ba, da karkacewa daga tafarkin ma'aiki Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shi ma da ya yawaita a cikin mutane, da kuma sauran abubuwa ne wanda ba daidai ba, da duka jarabawa ce daga Allah. Muna kuma fata Allah sa mu ci wannan jarabawa ta hanyar mu daina, mu tuba, mu koma zuwa gare shi, shi kuma ya kyautata mana yanayin da muke ciki. Halin tsaro da muke ciki a wannan ƙasa, muna fata Allah Maɗaukaki ya kawo ƙarshen muninsa, ya mai da shi hali mai kyau, mu koma zama cikin kwanciyar hankali, kwanciyar hankalin da za ta ba wa mutum dama a cikin iyalinsa ya zauna lafiya, a cikin maƙotansa ya zauna lafiya, a kasuwarsa lafiya, wurin ibadarsa lafiya, wurin aikinsa, kasuwancinsa, leburancinsa lafiya. Waɗanda suke ɗaukar matakai na su ga sun lalata mana wannan zamantakewa, wanda suke ɗaukar nauyin masu waɗannan ayyuka munana, su zo su ta kashe ɗan adam, ana sata ɗan adam, ana neman kuɗi, ana hana manoma noma, a hana masu kasuwanci kasuwanci, a hana mutane zama lafiya a gidajensu, a garuruwansu. Muna fata Allah Maɗaukaki ya kawo ƙarshen wannan lamari nasu. Allah dama ba kwatantawa ake ba, Allah ya fi ƙarfin kowa. Allah ne ba su dama saboda laifukanmu. In muka tuba muka koma zuwa ga Allah, muna fata Allah ya mana maganin su. Allah ya mana wannan gata yadda ya saba bayinsa na ƙwarai. Allah ne da mu na ƙwarai, kuma ya mana wannan gata, ya maganin waɗannan miyagun mutane daga cikin al'umma waɗanda suka mai da ƙasarmu wurin da ba shi da daɗin zama. Allah sa ƙasarmu ta koma ta ci gaba da zama mai daɗin zama. Allah kuma ya taimaki shugabanninmu akan dukkan abin da zai taimaka wajen gyaran al'umma. Allah ya ba su damar su yi abin da za su iya a matakinsu na ɗan adam, a matakinsu na shugabanni. Abin da kuma dama komai Allah ne ke kawo sauƙinsa, muna fata Allah kawo mana sauƙinsa. Wannan shekara kamar da na ambata za mu tashi a suratul Nisa'i aya ta 11. A darussan nan da muke yi mun sani ana ɗaukar su ta hanyoyi da yawa, kuma akwai bayan Allah da suke ɗaukar nauyi. Insha Allah in Allah ya kai mu ƙarshen karatun za mu ambaci waɗannan bayan Allah da kuma godiya gare su bayan godiya ga Allah, ba dan suna buƙatar wai a yi musu wannan godiyar ba, amma saboda dai a ambatan la'alla ya zama mai amfani ta ɓangaren ƙarfafa musu gwiwa. Amma aikin da duk wanda ya wani aiki domin Allah, to ko an faɗa ko ba a faɗa ba, insha Allah aikinsa ya kai inda ake so ya kai. Manyan waɗanda suka cancanci a yaba musu kullum ba waɗanda suka kai masu ƙoƙarin tattara wannan karatu da yaɗa shi, inda 'yan kwamiti da muke tare da su wanda koyaushe aikinsu ne suka ɗora ma kansu bibiyar karatuttukan nan, kawwame su a wuri guda, tsara su wuri guda, taskace su a inda ake taskacewa, yaɗa su a inda ake yaɗawa. Duk wannan ba dare ba rana, ba iya darussan tafsiri ba, dukkan darussa sun ɗora ma kansu suna yi. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alheri. Kamar yadda shugabanninmu a matakin ƙasa da jiha muna yi musu godiya akan ƙoƙarin da suke na taimakawa al'umma da addinin musulunci gwargwadon iyawarsu. Mai girma gwamnan jihar Jigawa, mai martaba sarki da sauran sarkin Dutse Alhaji Nuhu Muhammad Sanusi da sauran sarakunanmu na jihar Jigawa, mai girma SSG na wannan jiha tamu, wato shugaban abin nan sakataren gwamnatin jiha, kwamishinonin wannan jiha da sauran bayin Allah da dukkan su suke son alheri ga al'umma. Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya saka musu da alheri, Allah taimake su ya sa su salihan bayi sama da yadda ake tsammanin su.
Allah ya kintsa su, ya daidaita musu lamari, ya tsora su akan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin dukkan lamarinsu da mu baki ɗayan mu. A kamar da na ambata, za mu tashi a aya ta 11. Aya ta 11 nan a suratul Nisa'i. A mun yi magana wancan karo shekara 2 kenan za a ce, ba ɗaya ba ko, da ta gabata, akan wannan sura da muhimmancinta da darussan da suke cikinta da kuma bayanin haƙoƙin waɗanda aka ambaci haƙoƙinsu a kai, musamman mata da marayu da sauran masu rauni, wanda yana cikin abin da wannan sura take karantarwa: a kula da marayu, a kula da mata, a kula da yara, a yi musu tarbiyya, kuma haƙoƙinsu kada su salwanta a hannun masu shugabanci, kada su salwanta a hannun waliyai da suke gudanar da dukiyar a wato su waɗannan marayu ko mata da sauransu. Duk waɗannan abubuwa mun yi. To wannan karan ayar da za mu tashi a yau ka ce tafsili ne lima ujmila mimma sabaka, bayani ne daki-daki na abin da aka tattara shi aka ambace shi a dunkule a ayoyi da suka gabata. Ba Allah maɗauki ya gaya mana: lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun, وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. Ai mun karanta wannan aya a baya ko? Yawwa. To abin da za mu tashi kansa yau, faɗin Allah yusikumullah fi auladikum lidhakari mithlu hazzil unsayayn. Wannan tafsili ne. An ce tafsili shine bayani daki daki na wancan nasibun din da aka ambata. Tunda an ce maza suna da rabo na abin da iyaye biyu suka mutu suka bari, mata ma suna da rabo na abin da iyaye biyu, uwa ko uba, suka mutu suka bari, ko da yawa ko kaɗan ne. Ma'ana mimma ƙalla minhu aw kasura, na daga abin da ya karanta da kuma abin da ya yawaita. Ma'ana komai ƙanƙantar abin da aka bari, komai yawan abin da aka bari, maza suna da haƙƙi a ciki da rabansu, mata ma suna da haƙƙi a ciki da rabansu. Sai Allah yake nasiban mafruba, rabo ne yankakke, shine ma'anan mafruban, wanda aka yanka shi, aka gutsutsura, aka ce a bawa wani kaza, a bawa wani kaza, shine ma'anar waccan. To yau inda za mu tashi kansa, ko in ce a wannan aya ta 11, tafsili ne. An ce tafsili shine bayani daki daki, ko ka ce detail in ji bature, wato bayani sala sala, ɗaya bayan ɗaya na yadda za a raba wancan haƙƙi. Wani shi zai kawo mu wata makaranta mai faɗi, ita ce makarantar rabon gado. Don haka bana makarantar mu dai wadda aka saba jin aƙida a cikinta ko? To bana yau ta me? Ta fiƙihu ce, fiƙihu ma kuma na rabon gado. Za ka ba alƙalai ba ne mu dai, amma za mu yi ƙoƙari mu karanta abin da malami ya ambata da kuma wasu abubuwa dai na fa'idoji da suka shafi wannan babi, wanda kowane alƙali yana buƙata, kowane ɗalibin ilimi yana buƙata. Ilimi ne mai muhimmanci. Insha Allah za mu yi magana akan wani abu da muhimmancinsa, tunda lalle saninsa yana daga cikin manyan abubuwa, yana da cikin ilmomin da tawallallahu tabaraka wa ta'ala, ko in ce yana daga cikin ilmomin da aikin da ke cikinsu tawallahu Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ne ya ɗauki nauyin abinsa shi yayi da kansa. Rabon gado Allah ya sani, ba zan ce wai kamar Allah ya sani ba, Allah ya sani cewa za mu zo mu wayi gari a wani zamani da wasu za su zo suna cewa rabon gadon Allah bai yi ba, rabon gadon musulunci bai yi ba. Masu ‘yancin mata za su zo su ce ai an ceci mata, ko a ce ai musulunci bai adalci ga mata ba. Sai wannan ƙungiyoyi masu sukan musulunci akan abin da ya shafi haƙƙin mata.
Insha Allah za mu yi magana a kansu, amma ba za mu ɓata lokacinmu ya zama a cikin darasinmu na farko za mu fara wannan zance ba. Mu bari sai mun gama harkar zancen gadon, insha Allah za mu tattauna. Mu tsaya mu ji daɗin karatun abin da Allah ya faɗa a Ƙur'ani, da daɗin karatun abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisai, da daɗin karatun ilimin gadon shi kansa. Ka ji cewa ilimi ne ma mai fa'ida, mai amfani, mai daɗin a yi shi. Kar a gurɓata maka shi da ra'ayoyin wasu mutane waɗanda dan ba su yadda da shi ba suke soki burutsunsu. Ko in ana son a ji daɗin abu, to a fara da mai daɗi. In an biyo da abin da ba shi da daɗin ma, to za a samu ɗauraya daga ba can abin da aka wuce, kuma sai a biyo baya kuma a ɗan ƙara sassarewa da abin da Allah zai ba da iko. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana basira. To abin da ya shafi wannan aya, mu fara karanta ta, sai mu kuma mu yi fassara kalma kalma kamar da muka saba, sai kuma mu zo mu karanta abin da Malam As-Sa'idi ya ambata insha Allah ta'ala, tare da sauran abubuwa da suka shafi wannan ilimi mai daraja, ilimin gado. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, Allah madauki yana cewa a wannan aya mai tsawo, yusikumullahu fi auladikum. Allah ya yi muku wasiya fi auladikum. Fi ɗin nan ana nufin fi sha'ani auladikum, dangane da lamarin ‘ya'yanku. A wasiya ma'anarta shine al'ahd, a yi alkawari da umarni da wajen yarjejeniya mai muhimmanci, a ba da umarnin a zartar da ita. Wani shi ake nufi da wasiya. Ma'anar wasiya wani abu mai muhimmanci, ba kowane abu ake wasiya da shi ba, abu mai muhimmanci shi ake wasiya da shi. To kuma ya zama an yi akan wato ƙarfafawa, ko bisa yarjejeniya ko bisa umarni, musamman cikin abin da ya shafi tasarrufi a dukiya ta wanda mai yin tasarrufin ba shi ne mai dukiyar ba. An fahimci zancen? Mai yin tasarrufin ba shi ne mai dukiyar ba. To in ya zama bayan mutuwar mai dukiyar ne, to ne shi ake ce ma wasiya. Wanda zai tasarrufi, kun san tasarrufin ai, zai mu'amala ba lalle jijjiyawa ba, in ka ce jijjiyawa sai zama kasuwanci. Yawwa, wata harka da zai yi, wani abu da zai yi na ɗaukar gudanarwa, yawwa, gudanarwa na wannan dukiya, duk wanda zai yi a dukiyar wani in bayan mutuwar wanda ya ce a yin ne, to ne shi ake kira wasiya. In a lokacin rayuwarsa ne, sunansa wakala. Wakala, mutum yana da rai ya ce ka je ka yi masa kaza, ka gudanar da wani abu na dukiyarsa, wannan sunansa ne wakala, shine agency, ka zama agent. An fahimta? Shine muke cewa da Hausa ne, kamar da dai ake faɗa da Larabci, wakilci. Kai kuma mai aikin wakilcin sunanka wakili, ko? Yawwa, shi kuma wanda ya ba da wakilcin yana nan da ransa shine muwakkil, mai wakiltawa. Yawwa, to wannan in mutum da rai kenan. In babu rai mun ji sunansa ne wasiya. Yawwa, in waƙafi ne abin da za a gudanar, to mai gudanar wannan sunansa nazir, nazirul waqfi. Shi ba mamallaki ba ne, an gane? Bai mallaka ba, kuma ba a ba shi haƙƙin cancanza komai ba. Waƙafi shine a tsaye da wata dukiya domin amfanin wasu ayyanannun mutane. Mutum ya gina gida ya ajiye shi, ya ce na gina wannan gidan ne domin ɗaliban makaranta kaza don su riƙa kwana a ciki. Don haka ko bayan ya mutu sai dai a samu mai kula da wannan gida, amma ba zancen mallaka ya tashi daga hannun wancan ya koma hannun shi, ladansa zai ci gaba. Kuma magada ba za su zo su ce wannan gidan tunda na babanmu ne ya zama namu ba, a'a, ya fita Tunda an yi waƙafinsa, shine ma'anar waƙafi, waƙafi ko hubusi, a duk ana faɗi. Yawwa. To wannan mai kula da wannan shi sunansa mene? Nazir. Yawwa. Wancan wakili, wannan wasiyi, wannan kuma mene? Nazir. Yawwa. To akwai kuma waliyi. Shi kuma waliyi shine wanda yake jibintar dukiyar wani ba da izinin wani ba, amma da izinin shari'a. Ko? Akwai haka ko babu? Yana kula da dukiyar wani ba da izinin wani ba, amma da izinin shari'a. Kamar mai kula da dukiyar maraya, sai a ce ne waliyul yatimi. Yawa, kun ji wannan kalmomin guda huɗu? To ku bambance su, za su yawaita a cikin la'alla tattaunawar da za mu riƙa yi in an zo magana akan ya za a yi da kaza, ya za a yi da kaza. Akwai wasili, shi ne mene? Mai kula da dukiya da tasarrufi a cikinta da gudanar da ita ta dukiyar wani bayan mutuwarsa, shi ne wanda aka yi wa wasiya ya yi kaza. Wakili kuma mai gudanar da dukiyar wani a rayuwar wani, sai ya wakilta shi. Sai ne kuma? Sai nazir, wani shi kuma a halin waƙafi. In waƙafi ne sai a ce nazirul waƙafi, shi aikinsa kenan ya kula da waƙafi. To sai kuma waliyi, shi kuma nan waliyi ba waliyi mai karama ake nufi ba, ko ba kuma waliyi na aure ba. Yau ana nufin waliyi mai gudanarwa ga dukiyar wanda shari'a ta ɗora gudanar da dukiyar a hannunsa, ko da shi mai dukiyar ba shi ya ba shi izini ba. Kun ga mafi yawan marayu ana mutuwa a ba su, ba su suke cewa mun ba wa ne izinin ya kula da dukiyar mu, ko shari'a ce yau sai ta ba da dama kaza. To wannan ana kiransa waliyu al-aitam. To waɗannan abin da wasiya take nufi shine, kun ga kenan yanzu kun fahimci kalmar wasiya. Wasiya dangane da me ake zance a ce? Dukiyar marayu wanda zai kula da ita bayan mutuwar babansu, to ga yadda zai raba ta, ga yadda aka ce a raba ta a shar'ance. Za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Wani ya cancanci rabo kaza, wance ta cancanci rabo kaza. To wannan shine abin da wannan ayoyi da za mu shiga cikinsu za su mai da hankali a kai. Zan ƙoƙari saboda na ga malam ya yi matuƙar bayani yadda ya kamata, kuma galibin harkokin gado ba matsaloli ne da aka yi wani saɓani mai yawa a cikinsu ba. Galibin harkokin gado ijma'i ne a kansu. In ba ka ce ijma'i ba zancen mazhabar malikiya, shafi'iya, galibi duk iri ɗaya ne kowace mazhaba. Saɓanin ba shi da yawa a cikin wasu abubuwa ne wanda ba sai mun shiga cikinsu ba, sharuɗa na gado da mawani'in gado, waɗanne abubuwa ne sai da su sannan a ci gado. Akwai saɓani a tafasil, a bayanin daki-daki na wasu daga cikin hukunce-hukuncen. Wannan muƙaddimat ne kuma shimfiɗa ce ta ilimin gado. Ɗaliban ilimi da suka karanta ilimin gado a cikin littattafai duk an bayyana musu waɗannan. To la'alla ba sai mun shiga cikin wannan ɗin ba. A kasancewar Allah ya riga ya bayyana, sai sa har Imam Malik yake cewa ya ji Rabi'atul Ra'ayi, malaminsa Rabi'a ibn Abi Abdurrahman, ya ji shi yana cewa mutumin da zai yi ilimin gado ba tare da ya haddace ayoyin rabon gado a cikin Alƙur'ani ba, ma aksara ma yansaha, sau da yawa zai manta abin da yake yi. In dai ka karanta rabon gado ko a Izziya ko a risala ko a sauran manyan littattafai da sauran littattafan fiqhu, sai ya zama kuma baka yi babin, baka riƙe ayoyin nan da suke magana akan gado ba, to za ka iya faɗawa kurakurai, saboda za ka dogara akan wannan kashe-kashen da lissafe-lissafen. Kana riƙe ayoyin ku sai ga duk amsar tana nan a cikin hukunce-hukuncen da za ka samu tafasil ɗinsu ba irin wannan. Harkokin sallah da harkokin alwala ba su samu tagomashi a ƙur'ani wajen bayani irin yadda rabon gado ya samu wannan bayani. Zaka ce ayoyin alwala aya ɗaya ce ta suratul ma'ida, Da makamantan su, da ta haɗa ma da alwala da taimama da wankan janaba, duk aka faɗe su, kuma duk an bayyana. Kana son ƙarin bayani, je ka sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, anan za a bayyana maka ga yadda ake kaza, ga yadda ake kaza. Lamarin gado kuma yake Allah shine al-hakim, shi yasa a koyaushe a ƙarshen bayanansa yakan ƙare duk inda aka yi wata magana ta hukunci, sai ka ji ana ƙare ta da ilimi da kuma hikima. Ko wannan ɗin haka ne? Ko me Allah ya ce? Inna Allah kana aliman hakima. Allah mai ilimi ne, babu wani wanda zai ce ya fi shi sani, kuma gwani ne, shine ma'anar Hakim. Babu wani wanda zai ci gyaransa, babu wanda ya isa ya zo ya ce, ya Allah, nan wurin da kace kaza da kaza aka ce da yafi, ko wannan magana bata dace ba, babu wannan. Khabaran wa hukman, ko labarin da Allah ya bayar ko kuma hukunci, ba wanda ya isa ya yi wa Allah gyara. Wannan shine ma'anar zaman kasancewar Allah subhanahu wa ta'ala mene? Al-hakim. To da yake Allah shine al-hakim kuma shine al-alim, ya san za a samu irin waɗannan cece kuce, sai sa ya raba wannan lamari dan kar a ɓata zumunci a cikin gida. In an tashi rabon gado, inda ba a yi wannan bayanin daki daki ba, sai ka ji wani mutum ya ce, ni rabon namu ma a mazhabar Malikiya za a mana, wani ya ce a mu a Shafi'iya, in ya ga zaman rabansa a Shafi'iya ya fi yawa, ko ba haka ba? Amma da Allah ya san waɗannan abubuwan, sai ya raba kayansa gaba ɗaya a Ƙur'ani, ba Malikiya, ba Shafi'iyya, ba Hanbaliya, ba Hanafiya, duk ɗaya ne. Hikima ne wannan ko ilimi ko ba hikima ba? Hikima ce da ilimi na Allah. To duk wannan yana cikin ma'anonin sanin wannan lamari na wato ilimin gado. Kuma sannan har yanzu kasancewar Allah subhanahu ta'ala ya san abin da ya shafi haƙoƙin ɗan adam, haƙoƙi ne da dama. Kullum muna faɗin wannan daga cikin ƙa'idojin malamai, cikin malaman usulul fiqh da qawaid fiqhiyya da maqasid shari'a, suna cewa huququllahi mabniyatun ala al-musamahati. Ko ako haddace wannan ko ba ku haddace ba? Ai mun sha faɗa kuwa, na san malami waɗannan duk sun haddace. Huququllahi mabniyatun ala al-musamaha. Haƙoƙin Allah an gina su ne akan rangwame da afuwa. In shi kai wa abu, to duk lamuransa za ga yanzu in ka kasa yi sai ai ma afuwa. Salli qa'iman, fa in lam tastati fa qa'idan, fa in lam tastati fa ala jamb. Haka lamarin Allah yake. Kai sallah a tsaye, in ba za ka iya ba a zaune, in ba ka iya ba a cikin gide. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Duk haka lamuran Allah suke. Aznabta, kai zunubi, ka zo istighfarta, ka je kai nemi gafara, sai Allah ya yafe maka. To duk wannan akan haƙoƙin Allah ne. Amma haƙoƙin ɗan adam, to Allah baya barin su haka da sauƙi. Dalilin da yasa kenan aka yi wannan bayanin ɗakin daki, saboda shi haƙƙin ɗan adam ne. Malaman suka ce wa huququl adamiyyin mabniyatun ala al-musahati. Musaha, in an ce musaha shine ƙoƙari da hankoro da haƙilo da ɗan adam yake yi ya cimma rabansa, ya yawaita rabansa, kada a zalunce shi. Baya afuwa, baya yafiya, sai ka bashi kayansa. Ko ba haka ɗan adam yake ba? In ka karɓi bashinsa, haƙi da sauƙi yake yafewa? Ba kowa ba. In ka taɓa haƙƙinsa, zai ce sai ya kai ka kotu ya karɓo. To haka ɗan adam yake. To tun da shi haka ɗabi'arsa take, sai sa Allah maɗauki ya ɗauki nauyin bari ya raba gadon nan ba zancen rikici, don a toshe ƙofar wannan rikicin. Daga mushaha sai a kai ga mai mushajara, sai a kai muƙatala, shikenan kuma sai ka ji an yi kisan kai. To saboda kaucewa wannan, sai Allah ya ɗauki nauyin rabon gado, ya yi bayani irin bayanin da ba a yi wa alwala da sallah irin wannan bayani. Saboda me? Alwala da sallah haƙoƙin waye? Haƙoƙin Allah. Ka yi abin da za ka iya, in ka kasa an yafi. Sallah ce wadda dama In dai hankali na tare da kai, to ba a yafe maka. Amma in ba za ka iya alwala ba, ka yi ta ko da tunani. Kana kwance ba lafiya a gadon asibiti, ba za ka iya fita kai alwala ba, kuma a cikin ƙazanta kake, to a ɗaga ka a ɗora maka wani mayani mai kauri kamar tawul, sai a barka a kai. In za a iya ma alwala to, in kuma alwala taɓa jikinka ma ba zai yiwu ba saboda miki ya yi yawa, to kawai ka yi alwalar da tunani, ka yi sallar da tunani, kuma duk ta yi. In ka warke ka fito daga asibiti ba zancen karama, saboda me? Haƙƙin waye? Haƙƙin Allah. To shi haƙƙoƙinsa haka yake yin su, ya yafe, ya afuwa. To amma na ɗan adam fa baya yafuwa, baya yafiya, ba kasafai yakan yi yafiya ba, ba kowa ke da afuwa ba. Tunda kwa ɗabi'ar mu ta bambanta, wani na da afuwa, wani ba shi da afuwa, to shi yasa Allah sai ɗauki nauyin wannan aiki duk ya ƙare mana shi. Zaka ga cewa tsakanin wa da ƙani za a iya samun mushaha, daga mushaha a samu mushajara, daga mushajara a koma mai muqatala. Saɓani ne, sai an ban haƙƙina, sai an ban haƙƙina. A je gun alƙali, alƙali ya ce ga yadda za a yi, in an raba ma wani ya ce bai yadda ba ko makamancin wannan. A tada jijiyar wuya, a yi saɓani, a kai naushi. Da ƙarshe ka ji an ce wani ma ya kashe wani. Ana yi wannan ko ba a yi? To dan a sauƙaƙa wannan, kuma nan duk yana cikin hikimar shari'ar Allah, shi yasa sai Allah maɗauki ya raba mana gado da kansa. An fahimci wannan? Naka ilimin gado babban ilimi ne mai muhimmanci, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana a kansa. Al-Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi: alhiqu al-fara'id bi ahliha, fama baqiya fali aula rajulin zakar. Ku riskar da gado ga masu shi. Ana kiran gadon shi wannan gado, ilimin gado za ku je yana da sunaye ko? Ana ce masa ilmu al-fara'id, ana ce masa ilmul mawaris, ko ana ce masa ilmu qismati tarikat, duk ana kiransa haka. Wato raban gado ana kiransa fara'id, jam'in fariba. Fariba shine rabo, yankawa, gutsire, saboda Allah maɗauki da kansa ya faɗi fractions ɗin ɗaya bayan ɗaya. Akwai mai nisfi, shine a kasa biyu a ba da ɗaya, ba rabo ba ne wannan? A kasa sulusani, a kasa uku a ba da biyu, ko sulusi a kasa uku a ba da ɗaya, sulusi a kasa shida a ba da ɗaya. Waɗannan abubuwan duk a cikin nassin Alƙur'ani. Kai, Allah yana tausayin mu, baya so mu yi yaƙi, baya so mu faɗa akan duniya, shi yasa aka wannan rabo. Wane zai samu kaza? In wani ya tada jijiyar waya ce, me yasa za a bani ɗan kaɗan a bai wani, me sai a ce a'a, Allah ne ya raba haka, Allah kuma mai adalci. A ina ya faɗa? Ga aya, sai a karanto masa. Bai gane fassara ba, a samu mai fassara sai fassara masa. Ka ji haka Allah ya ce, eh to shikenan, tunda dai Allah ne, shikenan, ba magana ta kare ba. To wannan ita ce babbar hikima. Ilmu al-fara'id ana kiransa kamar da na ambata haka da wannan suna, ana kiransa ilmul mawaris, kuma kowanne yana da asali a cikin Alqur'ani. Kun ga azumin karanta wannan aya: lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun, وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر. Sai ce ne nasiban mene? Mafruḍa. To ga fara'id, daga nan aka ɗauko fard. Fardu ba farilla ake nufi ba, an gane? Yawwa, mun saba jin fardu a ce farilla. To yau a wannan kwanakin duk inda kuka ji an ce fard, to zancen mu ba na farilla ba ne, zancen ne rabo ne. Yawwa, to sai ce nasiban mafruḍa. Kun ga sunan fariba ko fara'id ya fito, kuma sunan tarika ya fito, mimma taraka alwalidan wal aqrabun, shi ma a cikin wannan aya. Sunan ilmul mawaris fa, wa warisa Sulaimanu Dawuda, ko? Yawwa, Sulaiman ya gaji Annabi Dawud, duk da wancan wirasa ce ta nubuwa da ilimi, ba ta dukiya ba, kamar yadda annabawa ba a gadon su a dukiya, amma dai lafazin wirasa ya zo a cikin Alkur'ani, an yi amfani da shi a matsayin a ɗaukar abu bayan mutuwar wani, an gane, da mallakarsa da cancantarsa.
So ne da yana cikin maganganun da malamai suka yi, suna kuma cewa abin da ya shafi wannan ilimi, daga cikin bayanin da malamai suke na ma'anoninsa, ilimin gado yana da definition da malamai suka bashi. Ba laifi mu karanta, wanda yake so ya rubuta ko ku je ku bincika. Suna cewa ilmun yu'rafu bihi alwarasatu, wani ilimi ne da ta hanyarsa ake sanin suwaye ma magada, domin rabon gado juzu'insa na farko shine a san suwaye magada. Ko me yasa suke cewa dama daga cikin sharuɗansa ko rukunan da sai an same su, rukunai sai an samu mai gadan da abun gadan, ko yawwa, da kuma wanda aka gada, wanda ya mutu kenan. Za a ce ga mamaci ya mutu, to sai an samu mutuwa, an samu mamaci ya mutu, rukunin farko. Rukuni na biyu sai an samu mai gadan, sannan kuma a samu mai attarika. Akwai kuma mawane, abubuwan da suke hana a yi gado, kamar bambancin addini ko zaman ka sababi a wajen kisan wannan mai wanda za a gada din, shi ma wannan mani'i ne da ke hana kai gado. Duk wanda ya kashe babansa to ba zai gaje shi ba. Duk wanda ya kashe kaninsa to an zo raba dukiyar kanin ba shi a ciki, saboda me? Shi ya sababin rabosa da duniya. Wannan duk yana cikin muqaddimat. To don haka sai an tantance su waye masu gadan a san su. Don haka ilmun yu'rafu bihi alwarasatu, ilimi ne da shi ake sanin alwarasatu wa ma yastahiquna min almirasi, da abin da suke cancanta na gadan, wa mawani'uhu, kuma ilimi ne da ta hanyarsa ake sanin mawani, wannan abin da na ambata mana yanzu, abin da ke hana a ci gado. Wasaqitu wal musqitu, a san wane ne wanda yake faɗuwa, haƙƙinsa ya saraya gaba ɗaya ya faɗi, in an samu wani ba shi da gado, ko kuma a ci gaba ɗaya ya faɗi samsam ba zai samu gado ba. Wal musqit, da kuma wanda ya sarayar da shi din, ya faɗar da shi, ya hana shi gadon, wanda a sababin samunsa wancan ya faɗi. Kamar misalin mun zo duk za ku ji na in ba hajibi, hajibi daban, isqati daban. Yawwa, a dama ko a ce hajibi iri biyu ne, hajbu hirman ko da kuma hajbin ne naqal. Yawwa, to hajbu hirman shine isqati. Yawwa, an fahimta yanzu? Yawwa, idan aka ce gawa ne, to wani ba zai samu ba. Idan mutum ya mutu yana da ɗa na cikinsa, ɗansa, to da wan mamacin da ƙanin mamacin komai adadinsu ba su da gado. Wannan menene? Su ƙoƙi ne. Yawwa, hajibi ne na ne hirman. Yawwa, to wal hajibu wal mahjub, da kuma sanin ilimin wane ne ya kage ya kange wani, wanda zai hana wani samu gaba ɗaya shine wancan hajibu hirman, ko wanda kuma zai kange wani daga samun wani kaso ya sauko ƙasa zuwa samun wani kaso, to shine hajibi. Shi kuma wannan na mai na naƙali. Yawwa, da zai naƙalinsa, misali mutum ya mutu ya bar mata, in babu ɗa, mai matar za ta samu rubu'i, ko za mu zo mu karanta. In kuma akwai ɗa sai ta koma sumuni. To kaga ɗan nan ya cire matar babansa daga samun rubu'i ya mai da ita ne. Yawwa, to wannan misali ne na wannan. Duka dai za mu zo daki daki mu san su. Sannan ya ce wa qadrul mahjubi, wa qadrul mahjubi, kuma a san menene gwargwadon irin kange wadda za a yi da sha makancewa, kamar da ake cewa a Hausar zaure, sha makancewa, ko yawwa. Wa kaifiyatu qismatihi, da kuma yadda ake raba gadon. Duk wani yana cikin abin nan fa definition da nake karanta. Duk wani yana cikin yadda za a raba gadon, ai na cikin ilimin, ba wai kawai a san yadda za a ba, ai ba wai kawai a san waye zai karɓa ba, waye yake da kaza, waye yake da kaza, a sai kuma ka san yadda za ka raba. Wannan mas'ala ce mutum kaza da kaza ne a cikinta, don haka akwai buƙatar a raba ta gida kaza. Wai lokacin? Ai ban fara ba.
Wannan ilimin duk yana ciki, sai ka san wannan za a ɗora ta a raba ta gida 24, wannan a raba ta gida 12, wannan gida 8, wannan gida 6, sai wane kwashi kaza, wane kwashi kaza. To wannan shine kaifiyya. Yau ka koyi wannan lissafin, shi ma yana daga cikin ilimin rabon gado. Wa kaifiyatu qismatihi bainahum, yawa da kuma sanin yadda ake raba ita dukiyar bainahum a tsakaninsu. Wa mawdi'uhu, mawdu'in wurin bijiran da ake yin wannan ilimin shine almiras, wato shi abun gada. Zaka a gadan in dai akwai gadan, to nan ne mawdu'in wannan ilimin. In ko ba zancen gado to babu. Zaka in harka ce ta kasuwanci babu, harka ce ta wakilci ba zancen gado. Wannan ilimin fara'id ko miras ko ilmu qismati tarikat, wannan ta'arifin sa sai idan waɗannan abubuwan za a yi. Waye ya mutu, waye bari, me ya bari, yaya za a raba, wannan shine ilimi. Don Allah madauki ya kai mu a duk da ba mu ma fassara ayar kalma kalma din ba ko, to yau shimfiɗa muka yi insha Allah ta'ala za mu tsaya a nan. In Allah ya kai mu gobe, tunda dai darasin namu na kullun ne, ba zancen mako mai zuwa ba ne, yanzu kullun ne insha Allah ta'ala. Irin wannan lokaci muna fata Allah mun ɗaukaki ya mana albarka a wannan lokaci, Allah ya amfane mu da abin da za mu ji, Allah kuma ya sa mu cikin salihan bayinsa, ya kintsa mu, ya tsora mu akan tafarki madaidaici. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma lokacin naku ya kunci ne wannan da nan, ko kun yi saurin nuna mun abu?